Wai na kuke saurin zuwa haka?
Wallahi mun ji gwamnati tana ba da tallafin abinci, shine za mu je mu karɓa.
Tallafin abinci? Tallafin abinci ko yaudara? To bari in ga muku, kusan abincin na yaushe ne? Tun fa na COVID-19, tun na COVID-19 da BUA da Dangote suka bayar a rabawa al'umman wannan jiha tamu, mutane suka ƙememe suka aje shi saboda zalunci. Shi ne bayan za su fito shi mana siyasa da shi. To wannan zalunci ne, wannan zalunci ne, kuma duk inda azzalumai sai kai wa'annan mutanen ƙarshen azzalumai ne. Kuma Allah da sai Allah ya nuna musu ƙarshen su, kuma sai Allah ya musu ya mana maganin su banda zalunci.
Yawwa, yayi yayi yayi, ina jin ku. Wannan abin da bawan Allah nan ya gaya muku gaskiya ne. Kar ku saki, kar ku sake ku yi wasa da ƙuri'ar ku, ƙuri'ar ku mutuncin ku.
Wannan haka yake.
Saboda idan kuka yi wasa da wannan ƙuri'ar, to daidai ne da kun zubar da mutuncin ku.
Wannan gaskiya ne.
Bayin Allah nan duk abin da suka yi muku ba sai an ba ku labari ba, kun sani. Sun ƙirƙirar muku yunwa.
A'a, yanzu duk nan ka gansu ba.
To.
Haka suke.
Fi sabilillahi.
Amma ban da zalunci.
Dan haka Kar ku sake ƙuri'ar ku ta yi ganganci. A jihar Kano ku zaɓi Abba Kabir Yusuf.
Wannan gaskiya ne, dan halali.
Eh. Idan kuma aka tafi, kun gane, sama can.
Sama can.
To.
Sama ƙololuwa.
Shugaba injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Dr. Rabi'u. Allah ƙara ma lafiya da nisan kwana.
Eh, kina dangwala mai kawai ki koma gida ki kwanta.
Shikenan.
Jari ya zo, ƙoshi ya zo, ba ke ba shan rana.
Ilimi ya zo, ilimi.
Sannan ilimi ya zo na 'ya'ya.
A'a, Wannan haka yake.
Yawwa.
Yan ƙasa ga naku. Ƙurunƙus. Allah ka bata nasara.
Zance ya ƙare.